Halimatu Sadiya. Na burge ta yau. Yau ki fito zan burge. Abin da dai kike so gashi nan. Ki zo ki ci kakaras, kakaras. Mata sai da wasa. Sadiya, ga saƙonki ya zo, kin san ba shigowa ɗakin zan yi ba, saboda ba daɗewa zan yi ba. Kar ki sa ni nawa. Ai da kin san inda na samu karas ɗin nan, ai da kin fito da buɗa. Ni ne harijiyar gwangwan ƙauyen karas. Yaya?
Karas ɗin ka siyo?
Eh, ai dole. Gimbiya ta ce a sai mata karas, dole ki ci karas. In ba karas ɗin nan ni kuma tashin hankali ya same ni.
Amma yanzu mai gida, fi sabilillahi, in ce maka ka siyo min karas shine aka je ka siyo min tumatir. Tumatir ɗin nan fa kana ganin shi kwando guda a ciki har fa ya fara.
Halimatu Sadiya babban suna ne. Ni in wasa kike mun dan Allah kike na. Ba yanzu ba sai na dawo. So da kike in zauna a gidan nan. Ni kuma yanzu fita nake so in karas ɗin ne ya dada ni.
Ni ce nake maka wasa.
Ya zan so karas ke ringa maganar tumatir?
To ka san dai ba zan ma ƙarya ba, sai ka buɗe ledan ka duba ka ga abin da ka siyo.
Ni da aka danka min abin da hannuna kuma, to bari dai ki gani da yamma wasa kike min. Me yake damuna? Alkuran karan na so. Ni dai a ido na karas na so.
Ba dama tumatir ka siyo. Ya za a yi kuma ka siyo karas ya zama tumatir?
To in dai haka ne ku komawa ta sama. Ai. Hafa sai da ya ce, "Baba, karas ɗin kake so?" Na ce eh. Ya ban kuma na ɗan tauna.
Kurkwai da ya ma sai maka.
To ina ci ko yan damfara ne. Amma ba haka ba ya za a yi in zo da karas ya koma tumatir? To ai kenan yanzu an ta riƙe ki mana miya da shi kenan.
Ina da to har ya fara.
Sai karas ɗin. Ina wahalar da ni yanzu zuwa rijiyar gwangwan ba mota. Wani mai jaki ma na samu ya rage min hanya.
Ni dai ka yi sauri, so nake na ci karas ɗin nan yanzu.
To shi kenan. Me yake faruwa da ni? Karas. Kai. Anya.